Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci masarautu da su dakatar da bukukuwan hawar sallah a bana. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ware jami'anta sama da 900 don lura da shige da fice a masallatan Idi. 'Yan bindiga sun ɓaro jirgin sama yayin da ya kai musu hari a maɓoyarsu da ke cikin daji. Aƙalla 'yan sanda 13 aka kashe yayin da 'yan bindiga suka kai hari a Zamfara. Musulmi a ƙasar Saudiya sun gudanar da tsayuwar Arfa a yau Litinin. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 9 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 19 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. A yau Litinin musulmi a ƙasar Saudiya suka yi tsayuwar Arfa. Fita filin Arfa jigo ne cikin manyan ayyukan aikin hajji da mahajjata ke yi. Mutane 60,000 ne suka yi ibadar aikin hajji a bana. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun bayyana cewar an taƙaita mutanen ne don hana yaɗuwar cutar corona. Dr. Bandar Balela shi ne ya yi huɗubar a yau. Ya yi huɗuba ne a bisa tsoron Allah da kuma kyautatawa tare da tausayawa waɗanda ba su da ƙarfi. An fassara huɗubar a harshuna daban-daban, ciki har da harshen Hausa.
Godiya ta tabbata ga Allah, mawadaci mai karamci, ma'abocin kyautatawa ga mammiya da falala mai girma. Yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Muna gode masa bisa ni'imominsa da alkhairansa masu bibitar juna. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Allah ya yi ƙarin yabo gare shi da iyalansa da sahabbansa, ya yi daɗin aminci, aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku muminai, ku ji tsoron Allah ta hanyar kamanta umarninsa, za ku rabauta rabauta mai girma, kuma za ku dace a duniyarku da lahirarku, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, kuma ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, lallai Allah yana tare da masu tsoron Allah da kuma waɗanda suke masu kyautatawa ne. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, lallai yadda lamarin yake, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to lallai Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Kuma na daga cikin abin da Allah ya muku umarni da shi kyautatawa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, lallai Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da ba wa ma'abota kusanci.
Wasu daga cikin musulmi na azumtar wannan rana ta Arfa, wato sun azumci wannan rana ta Arfa don samun kusanci ga Allah da neman falalar da ke cikin wannan rana. Hukumar Hisba a jihar Kano ta shirya tura dakarunta sama da 900 zuwa masallatan Idi daban-daban na jihar. A wata sanarwa da kakakin ya fitar, ya ce hukumar ta shirya aike da dakarun nata ne don tabbatar da lura da shige da fice da masallata za su yi a yayin da suka halarci sallar Idi. Sanarwar ta ce za a tura dakarun hukumar zuwa masallatan Idi, wato na wurare daban-daban na jihar Kano. Sannan za su tabbatar da aikin lura da rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. Kwamandan hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ya shawarci iyaye da su lura da yaransu yayin da suka halarci sallar Idi. Sannan ya baiwa iyaye shawara da kada su bar yara su tafi sallar Idi su kaɗai. Daga cikin jami'an hukumar maza da mata, maza daga ciki za su lura da ɓangaren maza masallata, yayin da mata za su lura da ɓangaren mata a yayin sallar. Haka kuma jami'an za su yi aiki na awanni 24 don tabbatar da cewar komai ya tafi daidai kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci masarautu a Najeriya da su soke bikin hawan sallah a bana.
Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin yaƙi da annobar corona a Najeriya, Boss Mustapha, shine ya buƙaci hakan jiya Lahadi. Ya ce akwai wasu jihohi da aka iya fuskanta wato da ka iya fuskantar yaɗuwar nau'in cutar corona kashi na uku. Haka kuma bikin sallar na iya haifar da yaɗuwar cutar a cikin al'umma. Daga cikin jihohin da aka buƙaci su janye bikin hawan sallar akwai jihar Kano, Legas da wasu daga cikin jihohin Najeriya. Haka kuma akwai wasu mutane daga ƙasashen ƙetare da ke zuwa domin kallon yadda hawan sallar ke gudana. Kuma sun tabbatar da cewar akwai nau'in cutar a ƙasashensu. Boss Mustapha ya buƙaci dukkanin musulmai da su kaucewa shiga cunkoso tare da bin matakan kariya daga kamuwa da cutar corona. Tuntuni wasu masarautu a Najeriya suka bayyana soke bikin sallar na bana saboda fargabar tsaro. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Sannan za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Masarautar Kano ta soke hawan babbar sallah a bana. An soke bikin hawan sallar ne don bin shawarar gwamnatin tarayya akan soke bikin don hana yaduwar cutar corona. Madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani shine ya bayyana hakan a yau Litinin yayin taron manema labarai. Ya ce Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya umarce shi da ya sanar da soke bikin hawan wato babbar sallah saboda fargabar yaduwar cutar corona. Hakan ya biyo bayan kiran da gwamnatin tarayya ta yi na soke hawan sallar saboda fargabar yaduwar cutar a cikin al'umma. Daga cikin jihohin da aka buƙaci su janye bikin sallar a bana akwai jihar Kano, sai Legas da jihar Kaduna, sai Filato, sai jihar Oyo da jihar Rivers. Bikin hawan sallah dai al'ada ce da ake yi sau biyu a duk shekara yayin bikin ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah. Sai wasu jihohi da ke ƙarawa a watan Maulidi wanda suke yin sallar gani. Aƙalla jami'an 'yan sanda 13 ne suka rasa rayukansu yayin da wato suka kai ɗauki a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Ƙurar Mota da ke ƙaramar hukumar Bungudu yayin da 'yan bindiga suka kai hari garin. Kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da cewar jami'an nasu sun rasa ransu ne yayin da suka kai ɗaukin gaggawa garin. An kai harin ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Kakakin ya ƙara da cewa an raunata da yawa daga cikin 'yan bindigan da suka kai harin. 'Yan bindigan sun afka wasu ƙauyuka da ke makwabtaka da Kurar Mota, inda suka banka wasu shaguna wuta tare da kashe wani mutum ɗaya. Sai dai rundunar ta ce kashe jami'an nata ba zai sa ta karaya ba wajen ci gaba da kare rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. Wasu 'yan bindiga sun harbo wani jirgin sojin saman Najeriya yayin da yake kaiwa 'yan ta'adda hari a cikin daji. Rundunar sojin ta tabbatar da baro jirgin, wanda ta ce 'yan bindigar sun yi ne a daidai lokacin da jirgin ya kai musu hari. Sai dai guda cikin matuƙin jirgin ya tsallake rijiya da baya. Mai magana da yawun rundunar sojin sama Najeriya Air Commodore Edward Gabkwet ya tabbatar da hakan a wata sanarwar da ya fitar. Ya ce jirgin na aike da wato na aikin daƙile 'yan ta'adda da ke maɓoyarsu a dazukan Kaduna da Zamfara. Lamarin ya faru ne a jiya Lahadi da misalin ƙarfe 12:45 na rana, yayin da rundunar ta samu bayani akan harin da aka kai wa jirgin sojin. Nan da nan suka tashi wasu jami'an don ceto matuƙin jirgin. Rundunar ta ce hakan ba zai sa ta yi ƙasa a gwiwa wajen ci gaba da kai hare-hare don murƙushe 'yan ta'addan da suke ɓoye a cikin dazukan jihohin ba. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Anas Usman, Amina Muhammad Riskuwa, Bilkisu Musa, Ahmad Suleiman, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.